Nuhu Abdullahi dai ɗan fim ne, kuma a matsayinsa na ɗan fim, Allah shi ya san ta yadda ya yi ƙoƙari ya je samu connection har yau ya zamanta cewa yana da alfarma da isar da zai iya shiga har NSA office ya samo wata dama da zai iya samo wa 'yan uwansa 'yan fim wani tallafi har ya zo kuma ya raba. Ni ban ga laifi a wannan al'amarin ba. Hasali ma in baka yabi Nuhu Abdullahi a wannan abin ba, to idan dai kai adali ne, mutum mai cikakken hankali, aƙili, wanda ya san abin da yake yi, wallahi ba za ka zagi Nuhu Abdullahi ba. To ka zage shi akan me? Akan me za ka zagi Nuhu Abdullahi? Me hujja? Saboda ya karɓo shinkafa, ya zo ya tara 'yan uwansa 'yan fim, ya raba musu, shine kawai zamo laifi, shine aibu kawai saboda ya karɓo shinkafa. Wannan shinkafar da ya karɓo ita ce ke sa a kidnapping, ita ke sa a bandit. Haka wasu azzaluman kalamai, wasu azzalumai a kalamai suka zo suna caccakan Nuhu Abdullahi da shi. Me kake so ya maka? Idan da yana fada ikon da zai karɓo wannan shinkafar, ya je ya hau kanta, ya rubuta ciki a kanta, ba wanda zai san an yi. Mutum dubu nawa ne suke tafiya su shiga su samu wata dama su cinye, kai baka ma san an yi ba. Amma wa'annan ba su zamo ababen caccaka ba. Mutum nawa ne suke da mukami sun naɗe hannunsu sun yi gum, ƙwayar shinkafa ɗaya ba su iya ba mutane ba. Sai mutumin da ya je ya karɓo, ya zo ya tara kuma ya bayar, aka ji daɗi, aka yi godiya, shine laifi ko aibu. Haka zalika, menene laifin mutumin da ya je ya karɓi shinkafa? Yau duk waɗanda suke zargin an karɓi shinkafar, ni na gaya musu, in mutum ya isa ya zo ya kalle ya ce bai taɓa karɓar shinkafar ba, ko ana ba da wani tallafi bai taɓa zuwa ba. Kuma haka waɗanda suka mutu suke wannan ɓaɓatin, ni mutum ya kalle ni ya ce bai taɓa tallata ba da shinkafa irin wannan ba. Ya kamata mu mai da hankali akan ababai masu muhimmanci, ba mu zo mu mai da kai akan hassada da ƙyashi. Domin wannan duk wanda kaga ya fito ya kalubanci Nuhu Abdullahi, magana ta gaskiya, da ni da ku duka mun san hassada ce ta Allah ya yi masa wani abu da shi bai masa ba. Kuma da ma wannan ba wani matsala ba ne. Shi kansa Nuhu Abdullahi muna amfani da wannan dama mu gaya masa ba wani abu ba ne wannan. Dole zaka gamu da hassada da ƙyashi, shi sa mun kasa ci gaba. Kawai idan su akan Nuhu Abdullahi ya samu shinkafa, ya zo ya raba wa al'umma. Wannan shine bakin cikin su, wannan shine takaicin su, wannan shine abin da ba su so ba. Nuhu Abdullahi ya karɓi shinkafa ya ninke nasa guri, ya je ya cinye ta, kar ya raba mutane. Su a gurinsu shine haka. Zalika wanda ya je ya karɓi wannan shinkafar ya faɗo. Akwai wanda na rantse da girman Allah a cikin wayannan masu maganar, kwano ɗaya na shinkafa ma an sha bashi a gabana ya tsuguna kamar zai nutse a ƙasa yana godiya. In ya isa kuma ya fito ya ƙaryata, ni kuma zan faɗi sunansa wallahi. To saboda haka wannan magana banza ce da ta hofi daga gurin mutanen banza, mutanen hofi. Nuhu Abdullahi ya yi abin da ya dace, Allah ya saka maka da alkhairi, ka taimaki yan uwanka yan fim. Haka in dan TikTok ne kai ka zo kake kalubalanta, kai me ka je ka nemo yan uwanka yan TikTok ka zo ka raba musu? Kai ma ka tafi mana in kana da capacity, kai ma ka tafi mana in ka isa, ka je ka karɓo ka raba yan TikTok din. Me ka taɓa raba yan TikTok wanda za su yi alfahari da kai? Saboda haka jama'a, da Allah mu dinga ƙoƙari muna cire hassada da ƙyashi. Me ruwanka in Nuhu Abdullahi ya zo ya raba shinkafa? Me ya shafe ka? Me problem ɗinka da in ya raba? Ya karɓo ya raba, so what? Waɗanda aka ba sun yi murna, sun yi farin ciki, sun kai gidajensu, an ji daɗi. Buƙatar maje hajji sallah dama shi dan abin da ya raba kenan. Alhamdulillah, wallahi buƙatarsa ta biya. Kai kuma da hassada ta hana ka, kake ƙoƙarin sai ka yi shigar da hikima da tunanin al'umma, kai baka karɓar kuɗi kai bidiyo. Ƙarshe ke wannan hassada ce, wannan ƙyashi ne, wannan ganin Allah ya yi wani abu ne kana baƙin ciki da shi, ko kuma kuna baƙin ciki da shi. Allah ya masa, ya shiga ya fita ya samo connection kuma ya taimaki 'yan uwansa 'yan masana'antarsu na Kannywood. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan yunkurin da ya na tafiya ya karɓo ya kawo mu ya burge mu. Domin abin da ya shafi ka taimaki ɗan adam koda da ƙwayar shinkafa, wallahi abin ayaba maka ne. Kuma shinkafar nan ba wanda baya karɓa mu ma. Mu ma Allah ne ya san mutanen da suka ɗauki shinkafar nan suka bamu. Kai ma da kake wannan maganar, ko yau ɗin nan kila sai an baka shinkafar nan. Kuma baka taɓa rejecting na cewa kai baka so ba. Ban taɓa ganin kuma wanda aka kamo aka ba shinkafar nan ya ce baya so ba. Saboda haka hidiman nan ta Nuhu Abdullahi muna cikin ta. Mun shiga masa wannan faɗa. Abin da ya sa muka yi shiru dama abu ɗaya ne, abu biyu ne kawai. Abu na farko, ana ibada. Abu na biyu kuma mun yi tunanin abin nasu da hankali ko tunani a ciki. Amma yanzu wanda ya fasa zagin Nuhu Abdullahi, Allah ya tsine masa albarka, ya fito ya ci gaba da zagin.